Karatu na 152. Kurkukun lokaci. Mutumin ya girgiza kai, har yanzu dai irin wannan siffar ce a kan fuskarsa, kai ka ce yana cewa yaro bai san wuta ba sai ya taka. Abdin bai damu ba, dukkaninsu a halin yanzu ba su gwada izzar juna ba, ba su kuma fafata da juna ba, balantana a gane wane ne na gaske, wane ne kuma na ƙarya. To amma dai Abdin yana ji a jikinsa tabbas zai samu bayanai manya a bakin wannan mutumi idan dai ya nasara a kansa. Bayan ɗan lokaci mutumin ya kalli agogon da ke hannunsa, kafin dai ya ɗago ido fuskarsa ta canja, ga dukkan alamu dukkanin wani wasa ya fita daga kan fuskarsa, wataƙila saboda ya ga cewa lokaci ya ƙure. Wani abu wanda ya sa Abdin ya fara tunani ko mutumin nan shi ma yana cikin kurkuku. Ko da yake dai zai yi wahala a ce mutum ma'aboci izza kamar sa wanda yake kula da wancan garin ko kuma dai ma yake kula da wanda suke kula da shi, zamanto cewa ba shi da bayani akan wannan kurkuku. Ni sunana Sima Sigalu. Ya kamata ka san sunan mutumin da zai halaka ka, amma kafin ka mutu ka yi sani cewa zan ji dukkanin bayanan da nake buƙata daga bakinka. Wannan shi ne batu na ƙarshe da ya fito daga bakin wannan mutumi kafin dai ya fara takowa yana matsowa inda Abdin yake. A yanzu da Abdin ya kula, wannan mutumi za ka iya ce masa saurayi, duk da yake cewa yanayin yadda yake ɗaga kai da kuma yanayin yadda yake furucinsa, tabbas akwai alamu na shekaru musamman a kan goshinsa da idanunsa. Alamu wanda ake samun su ga kaɗai mutumin da ya daɗe yana gwagwarmaya. To amma kuma dai duk da haka gabaki ɗaya siffarsa tabbas akwai alamu na rashin girma a tattare da ita, wataƙila shekara 23 ko da 4. Sai dai kuma wataƙila wannan mutumin yana amfani da irin makaman nan ne na izza wanda suke danne shekarun mutum su hana shi tsufa. Kuma dai me a yanzu ba wannan ne ya damu Abdin ba. Yanayin izzar da take tashi daga jikin mutumin ne. Sarrafa izza a mataki na uku gabaki ɗaya sararin sama ne saitin kan mutumin ya fara walwali yana fitar da wasu haske. Abin mamaki irin abin da ɗazu Abdin ya ji a yanzu ma shi ya fara ji, zuciyarsa ta fara ɗaukan zafi, jininsa yana tafarfasa. Ga dukkan alamu akwai fasaha da wannan mutumi yake amfani da ita. Yana ƙoƙarin cutar da shi ta hanyar yin amfani da jininsa. Ya ji sunansa cewa Sima Sigalu, shin hakan yake nufin shi ma jinin wancan sarki ne kenan? To amma kuma Sarki Hishamu ya ce masa sunansa Hishamu Banu Sigalu, shi kuma wannan ya ce Sima Sigalu. Shin ina Banu ɗin ta tafi? Ko kuma akwai bambanci tsakanin sunan ko kuma dai duk sunan iri ɗaya ne? Kamar mutumin ya fuskanci cewa Abdin ya miƙa wuya, sai ya fara masa jawabi. Ka yi sani cewa a iyalan babban sarki akwai wanda suke da jini, jini na haƙiƙa, jini wanda ba a sirka shi ba, waɗanda suka fito kai tsaye daga tsatson sarkin. Wannan su ake kira da Sigalu, ko kaɗan babu sarki a jininsu. To amma ire-irenku ba ku isa ku karɓi wannan suna ba, muna kiran ku da Banu Sigalu. Dukkaninku kun kasance sarkakken jini ne. Idan hasashena daidai ne, kana ɗaya daga cikin wancan ƙabilu 10 na Banu Sigalu waɗanda aka bari a baya domin dai su yi gadin waccan duniya, waɗanda kuka bijire kuka yi biyayya ga The Pope. Dukkaninku hukuncinku na kisa ne, saboda haka a yanzu hukuncin da zan maka babu zalunci a cikinsa. Zan kashe ka ta hanyar amfani da jininka wanda ka yi amfani da shi ka bijire ka kafirce mana. Amma kafin hakan ta faru, tabbas zan ji dukkanin wani bayani da yake tafe da kai da ma yadda aka yi ka samu ka shigo cikin wannan duniya tamu. A daidai wannan lokaci da yake wannan magana, takun da yake tsakaninsa da Abdin bai wuce taku 3 ba. A lokacin ya tsaya ya ƙara ɗaga yatsa ya nuna Abdin. Sai dai kuma duk da ya nuna Abdin, a tunaninsa tuni Abdin zai fara karkarwa, jininsa yana ƙonewa har.
Hayaƙi yana fitowa ta bakinsa da idonsa a yayin da jininsa ya ƙone ta cikin jikinsa. Wannan wani iko ne da jinin Sigalu suke da shi a kan jinin Banu Sigalu. Dukkanin wanda ba shi da ƙarfin jini, mai ƙarfin jinin ɗan asalin tsatson zai iya amfani da jininsa ya ƙone jininsu, shi kenan ya ƙone su kenan ta cikin jikinsu. Wannan fasaha Sima Sigali ya amfani da ita a yanzu yana ƙoƙarin ƙone rabin jinin Abdin, kuma sama da rabi, har sai Abdin ya kai wata gargara wanda ƙafarsa ɗaya ta faɗa cikin kabari ɗaya kuma tana waje. Sai a lokacin zai dakata ya kuma zaƙulo bayanan da yake so daga bakin Abdin kafin dai ya ƙarasa jefa shi cikin kabarin. Amma kuma abin da ya ɗan ja hankalinsa shi ne duk da ya nuna Abdin da yatsa ya kuma matso kusa da shi, duk da haka jinin Abdin bai fara ƙonewa ba. Tabbas ya ji a jikinsa cewa jinin Abdin yana ɗaukar zafi, to amma nisan da yake tsakaninsu ya ragu, kuma nisan dama yana raguwa ƙarfin fasaha tana ƙaruwa. Saboda haka a wannan nisa da yake tsakaninsu ya ci a ce tuni jinin Abdin ya ƙone. Mutumin ya ƙara taku ɗaya ya ƙara matsawa gaban Abdin. Halin yanzu taku biyu ne kawai na babban mutum a tsakaninsu. Har yanzu jinin Abdin bai fara ƙonewa ba, Abdin bai fara ihu ba, tiriri bai fara fita ta bakinsa da hancinsa da kunnensa ba. A ɓangarensa Abdin za ka iya cewa tun da Sima Sigali ya fara matsowa inda yake, Abdin ya fara jin jininsa yana ƙara zafi, duk taku ɗaya da mutumin ya ɗauka jininsa zai ƙara tafarfasa. Amma kuma daga lokacin da Abdin ya ƙaddamar da domin ɗinsa, daga lokacin jininsa ya fara yin sanyi. A da za ka iya cewa jininsa ya kusa kaiwa ruwan da ake ƙoƙarin a tafasa shi, ruwan da ya kusa rabin tafasa. To amma daga lokacin da Abdin ya ƙaddamar da domin ɗinsa, jininsa ya yi sanyi ya koma zuwa jinin ruwan da ba a daɗe da ɗora shi a kan wuta ba. Bai ci gaba da yin sanyi ba, to amma kuma bai ci gaba da yin zafi ba, ya tsaya a daidai nan. Kamar hakan yana nuna ƙarfin domin ɗinsa idan aka kwatanta shi da fasahar da Sima Sigali ya amfani da ita. Duk da mutumin ya matso kusa da shi ya kuma nuna shi da yatsa, jinin nasa ya ɗan ƙara zafi, to amma bai fi da kaɗan ba, sai ya kula ma tukun sannan zai ji. Saboda haka dai Abdin bai damu ba, bai kuma yi ƙoƙarin ɗaga makami ba. Yana jira ya ga kuma me mutumin zai yi na gaba. Kamar dai wani iko ne yake so ya nuna masa cewa ya fi ƙarfin mutumin da zai ce zai ci galaba a kansa kawai ta fannin yin amfani da wani abu jini. Wani jini wanda Abdin ko kaɗan baya mutunta shi, bai ma san da shi ba, bai damu da shi ba, kuma tabbas ko mene ne a jikinsu sai dai su yi masa biyayya ba dai shi ya musu ba. Kuma fasahar garin Ab tasa ce, babu wani mutum wanda zai zo ya ƙwace ta, ba Banu Sigali ba, ba Sigali ba, ba Yunusu ba, ba Nuhu ba, ba ma shi kansa babban sarkin ba. Abdin yana ji ko da babban sarkin ne zai dawo da rai a yanzu, babu yadda za a iya miƙa masa garin Ab. Domin kuwa shi ne ya sha wahalarsa, shi ne ya raini garin, shi ne ya ɗaga martaba da darajar fasahar. Babu yadda za a yi wani ya zo rana tsaka ya zo ya ce wai ai fasahar kakansa ce, har ma yana iƙirarin zai iya sarrafa fasahar. To amma duk da wannan jajircewa da Abdin yake da ita a cikin ransa, a zahiri za ka iya cewa akwai ɗan tunani na tararrabi a cikin ransa, ba don komai ba kuwa saboda dai a yanzu da yake ƙara shigowa wannan gari yana ƙara bincike a kansa, ya fara fuskantar wasu abubuwa wanda a da ko kaɗan bai san su ba. Idan Sima Sigalu yana da wannan jini mai ƙarfi haka, yaya ragowar za su kasance? Shin Sima Sigali shi ne wanda ya fi kowa ƙarfi a cikinsu? Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Abdin ya riga ya yi yawo a duniya, ya san cewa babu yadda za a yi kawai daga shigowarsa ya haɗu da wanda ya fi kowa ƙarfi. Musamman tun da wannan gari da aka turo Sima Sigali ya gadi ƙaramin gari ne, ko kaɗan baya daga jerin manyan garuruwa. Tabbas za a samu masu jini wanda ya fi na Sima Sigali ƙarfi a cikin wannan duniya. Shin hakan yake nufin Abdin bai ga komai ba kenan? Kuma dukkanin waɗannan mutane idan dai har maganar Minorita gaskiya ce, To fa hakan yake nufin dukkaninsu suna da dama a cikin jininsu wanda za su iya sarrafa garin Abd. Shin hakan yake nufin kenan dukkaninsu sai Abdin ya yi maganinsu? Abdin ya fara jin damuwa tana ƙara shiga cikin ransa. Ba Minorita ba ce kaɗai matsala, wataƙila ba ma ita ba ce ba matsala. Tunda yake dai fasahohin da fasahohi ne wanda suka dace da yanayin Abdin, wanda za su ɗora Abdin a kanta ko da kuwa ta fi shi ƙarfi. To amma su kuma wannan ragowar fa wanda suke da zallar jinin babban sarki, wanda a halin yanzu suke nuna girman kai tun ma kafin su fuskanci ƙarfin Abdin. Daɗin daɗawa akwai abin da Abdin ya gane daga 'yan maganganun da Sima ya faɗa. Wani abubuwa kuwa ba wasu ba ne ba illa su kansu ƙabilunsu za a iya sa musu sunan Banu Sigalu, wato dai za a iya cewa Nuhu Banu Sigalu da kuma Amduk Banu Sigalu. Sunayen da suka ɗauka na asalin ƙabilarsu ba sunaye ba ne karɓaɓɓu a wajen wannan mutane da suke da jinin babban sarki. A wajensu kawai sai dai a ce Abdin Banu Sigalu, ba za a ce Abdin Nuhu ba. Wanda yake za ka iya cewa abu ne wanda Abdin ko kaɗan ba zai karɓe shi ba. Kakansa guda ɗaya shi ne Nuhu, shi ne sunan da mahaifinsa ya amfani da shi, shi ne sunan da yayarsa Rahana ta yi amfani da shi. Ba fa yadda za a yi a waye gari ya zo ya karɓi wani suna wai shi Banu Sigalu na wasu mutane wanda suke ganin ma wai su a samansa suke. Sima ya ɗan rantsa ido cikin mamaki. Domain, kana iya amfani da domain, haha. Ya wata dariya wadda za ka iya cewa ba ta kai zuci ba, iyakacin leɓensa dariyar ta tsaya. Aiki ne ya kawo shi wannan gari a zagaye da suke yi na dube-dube cikin shirye-shiryensu da suke yi na fita daga cikin wannan duniya domin dai su je su fuskanci The Pope. Ko kaɗan bai taɓa tsammanin a wannan gari na ƙarshen kewayen garuruwansu ba, wani ɗan tatsitsin gari zai haɗu da babban ma'aboci izza mai amfani da domain. Tabbas domain ya isa ya kare wannan mutum da yake gabansa, komin kuwa bambancin ƙarfin jininsu. To amma kuma kariyar iyakacin wani waje za ta tsaya. A gaban babbar izza babu wata kariya da za ta iya aiki. To amma baka san cewa ba kai kaɗai ba ne ba kake da domain, in ji Sima Sigalu yana furta kalmominsa ɗaya bayan ɗaya. Kowace kalma tana fitowa da ƙarfi da kuma buwaya irin ta manya-manyan ma'abota izza. A take wata ƙawanya ta haske ta fara bayyana a kewayen ƙafafunsa, tana bayyana tana ƙara buɗewa tana yin sama. Kafin ka ce mai wannan gabaki ɗaya hasken ya rufe wajen, ya saje da hasken rana, ya zama shi, shi ma ya zama shi. Hasken ya ɓace, kai idan ma baka gani ba ba ma za ka ce ya faru ba. Domain. Sima Sigalu ya kira domain ɗinsa. A take domain ɗin guda biyu suka fara faɗa juna. Bayan kimanin daƙiƙa 10 babu wanda ya nasara a cikinsu. Sai dai kuma a lokacin ne Taren shi ma ya daki ƙasa da ƙafarsa. A take domain ɗinsa ya bayyana. Kasancewar domain ɗinsa da na Abdin iri ɗaya ne sak. Domain ɗin guda biyu suna iya taimakon juna su haɗe. Tuni su biyun sun gane haka a yayin tafiyarsu. Saboda haka ƙarfin domain ɗin Abdin ya haɗu ya ƙara ƙarfi. Kafin ka ce me wannan domain ɗin guda biyu sun danna domain ɗin Sima Sigali baya. Sima Sigali ya zare ido a lokaci na farko, alamun mamaki ya bayyana a kan fuskarsa. Eh tabbas ya riga ya san fasahar domain addition, fasahar da za ka iya haɗa wannan domain ɗin da wannan su kuma ƙara wa kansu ƙarfi. To amma hakan yana buƙatar mutanen guda biyu ma'abota izza ya zamana cewa suna da fasaha iri ɗaya sak, ko kuma dai sun samar da domain ɗin ta fuska iri ɗaya. Yawanci 'yan biyu ne suke sarrafa irin wannan fasaha saboda dai wahalarta da kuma kasancewar ɗaya zai iya jan ɗaya baya. Idan aka wayi gari ƙwazo da ƙwarewa na guda ɗaya ya fi na ɗayan, kuma su biyun suna Ƙoƙarin koyon domain iri ɗaya, zai zamana cewa wanda ɗin ba shi da ƙwazon ya ja wanda yake da ƙwazon baya, duk su biyun sun kasa koyon domain. Saboda haka dai abu ne mai wahala a samu masu irin domain ɗaya wanda domain ɗinsu zai taimaki juna. Banda wannan, abin da ya ƙara ba wa Sima Sigali mamaki shi ne wannan mutumin, yaron da ya amfani da domain ɗin ya taimaka wa Abdin, gabaki ɗaya ƙarfin izzarsa ba ta fi cikin cokali ba. Hasali ma ta yi ƙanƙantar da Sima Sigalu bai ma cancanci ma ya kalle ta ma a matsayin izza ba. Hatta masu gaishe da masu shararsa suna da izzar da ta ninninka wannan. Ta yaya mutum mai ‘'yar ƙaramar izza irin wannan zai samu fasahar domain? Domain fa, idan ana magana ta domain, magana ce ta ƙololuwan ma'abota izza. Ko da mutum bai kai matakin Divination ba, to yana buƙatar izzarsa ta kai ƙololuwa kafin a ce ya samu domain. Mutum yana buƙatar ya zama shehi, shehi na musamman a fannin sarrafa fasaha kafin wannan fasahar ta saje da jikinsa ta samar da domain. Ta yaya wannan saurayi zai iya samar da domain? Shin hakan yake nufin wannan mutane da suke gabansa danne izzarsu suka yi kenan, suna da fasahar da za su hana idanuwansa ganin haƙiƙanin adadin izzarsu? Sima Sigali ya ɗan yi shiru kafin ya ja baya da taku biyu. Ga dukkan alamu ba zai kawar da waɗannan mutane ba sai ya yi amfani da dukkan ƙarfinsa. To amma hakan ma ba matsala ba ne. Yawanci ire-iren faɗa dama baya ba shi armashi. Ba don komai ba kuwa saboda gamuwa da wanda zai iya tsayawa a gabansa abu ne mai wahalar gaske. To amma a halin yanzu akwai matuƙar yiwuwar wannan mutane za su iya ɗan riƙe shi ko da tsawon minti guda ne, ya kuma ji armashi da daɗin da ake ji a yayin fafatawa, wani abu wanda ya daɗe bai ji ba. Nan da nan marmarin yaƙi ya fara bayyana a cikin idanun Sima. Kafin ka ce meye wannan iskar wajen ta fara canjawa, ita kanta iskar ta fara biyayya, marmarin yaƙi yana bayyana a cikinta. Wata iska tana kewayawa mai ɗauke da ƙugi da sauti, kai ka ce kiɗa ne na izza ya fara tashi a wajen. Ɓangarorin guda biyu suka ja da baya, kowa yana kallon juna. Abdin ya zare takobinsa. A lokaci na farko ya fuskanci cewa tabbas wannan mutumi da yake gabansa ba wai mutum ba ne wanda ba shi da ƙwarewa da kuma salo na yaƙi, a'a, mutum ne wanda tabbas ya yi gwagwarmaya shekaru ɗaruruwa shi ma. Akwai matuƙar yiwuwar ƙwarewar Abdin a fannin salo da yaƙi ba ta ɗara na wannan mutumi ba. Abdin ya ɗaga wa Ayak da Taren baya alamun su ja da baya. Tabbas idan suka sa hannu, su ma wancan mutum biyu da suke bayan Sima Sigali za su sa hannu. Kuma Abdin yana ji a ransa kamar Ayak da Taren har yanzu ba su kai ƙwarewar da za su fafata da waɗancan mutane guda biyu ba. Wataƙila Ayak da Taren suna da fasahar da ta rigaya tafi ƙarfin wannan mutane. To amma kuma ƙwarewa da salo na dabaru na yaƙi dole za a samu bambanci. Ban da wannan, akwai bayanin cewa da Ayak ɗin da Taren ba su daɗe da kammala fafatawa ba, har yanzu akwai ragowar gajiya a jikinsu. Saboda haka dai Abdin yake so ya amfani da wannan dama ya fara gamawa da Sima Sigalu. Kafin nan su ma ƙarfin izzarsu ta taso. Wataƙila irin girman kai na Sima Sigalu ba zai ba wa yaran nasa umarni su afka kansu Ayak da Taren ba. A take Ayak da Taren suka yi baya. Su ma wancan mutum biyu da wancan ragowar mutum shida da suka fara bayyana dukkaninsu baya suka yi. Ko kaɗan babu wanda a cikinsu yake da niyyar ya shiga faɗan da shugabansu Sima yake ciki. Sun san cewa hukunci ne kawai na kisa zai rage a gare su idan da a ce za su yi katsalandan a cikin wannan faɗa. Sun fi kowa sanin waye shugabansu. A daidai wannan lokacin Sima Sigali shi ma bai yi wasa ba, wata ‘yar ƙaramar wuƙa ya zare daga cikin zoben da yake hannunsa. Abdin da Sima Suka afka wa juna. Kafin ka ce meye wannan, su biyun sun haɗu a tsakiya, domain ya haɗu da domain. Tuni Tayan ya janye domain ɗinsa, saboda haka za ka iya cewa domain ɗin guda biyu ƙarfinsu ya zo ɗaya, kowanne yana ƙoƙarin ya danne ɗayan. Wuƙa ta haɗu da takobi, tartsatsin wuta ya yi sama, amma wani abin mamaki shi ne gabaki ɗaya ƙarfen wuƙar da ƙarfen takobin bai ƙarasa kaiwa ya haɗu da juna ba. Kawai wata wuta ce ta tashi a tsakaninsu. Wannan wutar idan da za ka matsa kusa kai nazarinta, za ka ga ba wani abu ba ne illa domain. Domain ɗinsu ne ya haɗu da domain ɗin juna. Mu haɗu a karatu na gaba.